Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Masara ta yi tsadar da ba a taɓa gani ba a Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoma ta Najeriya, AFAN, ta ce ta damu da yanayin da aikin gona yake tafiya a damunar bana. Ta ce hasashe ya nuna cewa amfanin da za a samu idan an yi girbi mai yiwuwa ba zai kai na damunar bara ba. A hirar da BBC ta da sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar, Alhaji Muhammadu Magaji, ya ce amfanin gonar da za a samu bana zai kasance ne kamar na bara, ba zai kai kamar na shekaru 2 da suka wuce ba. Ta ce har yanzu manoma ba su fara ganin takin zamanin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya alƙawarin samarwa ba. Gashi kuma damuna ta riga ta yi nisa. Kimanin wata ɗaya kenan da wannan sanarwa ta shugaban Najeriya, lokacin da gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci akan wadata ƙasa da abinci. Ƙungiyar ta AFAN ta ce halin da ake ciki abu ne mai tayar da hankali game da samar da abinci, ba ga al'ummar ƙasar ba kawai, har ma ga su manoma. Domin a yanzu buhun sabuwar masara ya kai naira 55,000 har zuwa 60,000. A cewar sa, bisa abin da suka saba gani a matsayinsu na manoma, kamata ya a ce buhun masara bai fi naira 15,000 ba a wannan lokaci. A cewar Alhaji Muhammadu, ba wanda ya taɓa tsammanin masara za ta kai haka, amma yanzu ta kai wannan farashin. A binciken da BBC ta yi ya nuna cewa tsadar masara ta shafi har masu kiwon kajin gidan gona. A cewar wani mai kiwon kajin gidan gona, ya ce tsadar masara ta shafi kayan abincin kaji wanda aka saba siye naira 6,000 a yanzu ya koma naira 8,000. Sanadin tsadar abincin kaji, a yanzu farashin kwai da ake sayar da shi naira 1,700 a yanzu ya kai naira 2,500 mai guda 30. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.